Masu albarka, idan har al'amarin tsaro ya ƙwace, to dukkan halin da ake ciki zai canza. Ba za a samu wata walwala ga wani mutum cikin mutane ba, ba za a samu natsuwar zuci ko kwanciyar hankali ba. A irin wannan yanayi ne mutane za su fada cikin firgici da tsoro, har ma a cikin ibadojinsu da suke yi. Za ka ga an ƙaurace wa masallatai, za a hana musulmai bayyana dukkan wasu ayyuka da alamomi na ibadoji na addininmu na musulunci. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma. Mu duba Suratu Yunus, aya ta 83. Allah ya ce ba a sami waɗanda suka yi imani da Annabi Musa ba sai wasu ‘yan kaɗan daga cikin zuri'arsa, saboda tsananin tsoro da suke ji na Fir'auna da shi da mutanensa, domin kada su fitine su a rayuwarsu. Lallai Fir'auna ya kasance mai ɗagawa da girman kai da nuna isa da ƙasaita a bayan ƙasa. Fir'auna ya kasance cikin mabarnata. Ya ku ‘yan uwa muminai, idan muka dubi wannan ayar, da yawa yawa suna son su yi imani da Annabi Musa, amma abin da ya hana su yin wannan imani da bin shi da kuma bautar Allah a bisa tsarin addinin da Annabi Musa ya zo da shi shine jin tsoron Fir'auna da fitinarsa da shi da mutanensa. To wannan sunnar Allah kenan a bayan ƙasa. Duk idan al'amarin tsaro ya ƙwace, to har al'amarin ibada da bautar Allah ma wannan zai rauni ƙwarai da gaske, in ma ba a rasa shi daga wasu daga cikinmu da yawa daga cikinmu ba. Ya ku ‘yan uwa muminai, hakika dukkan wasu hanyoyi na kira da da'awa da karantarwa da yada addini, idan aka ce an rasa tsaro, waɗannan hanyoyi an fa kulle su kenan. A wannan lokacin dukkan wani alkhairi da ake sadar da shi zuwa ga wasu, wannan alkhairi ya dakata kenan. A wannan lokacin za a daina neman ilimi, za a daina zama a lizimci malamai, a wannan lokacin za a daina sadar da zumunta, a wannan lokacin marasa lafiya za su riƙa ƙonuwa da cutar ciwo mai tsanani, suna kira suna neman agaji da taimako, amma babu hanyar da za a kai su asibiti. Babu yadda za a yi shi kanshi likitan ma ya taso ya fito ya zo ya same su a inda suke don duba su da ba su magani. Wannan duk yana cikin irin haɗarin da ake fadawa idan har aka sakaci da al'amarin tsaro, tun ana ganin bakin zaren har ya bace aka daina ganinsa. Ya ku ‘yan uwa muminai, a wannan hali akan rasa dukkan wasu abubuwa na more rayuwa, akan ƙaurace wa gidaje, kamar yadda a yanzu a yau ɗin nan, a waɗannan kwanaki, muna ji muna gani akwai wasu ƙauyaku a maƙotanmu ƙiri-ƙiri ba mutanen ƙauyen ba sa iya kwana a gidajensu, sai dai idan dare ya yi su fita daga gidajensu su shiga daji, su hau kan itaciya ko bishiya, a kanta za su kwana, sai in gari ya waye, haske ya bayyana, sannan sai su fito su dawo cikin gari tare da iyalansu. Wannan wani irin fitina ce, wannan wani irin musiba ce, wannan wani irin bala'i ne, wannan wani al'amari ne da rashin tsaro yake haifarwa. A wannan lokacin wasu za su iya yin ƙaura, su yi hijira, su ƙaurace wa garuruwansu, wasu ba su bar ƙasashen gaba ɗaya. A wannan hali ake samun iyalai su tarwatse, su watse, ‘ya'ya su yi can, uwa ta yi can, uba ya yi can, ‘yan uwa da dangi kowa ya kama gabansa, babu mai jiran ina ɗan uwansa, ina wanshi ko ƙanin shi, ina matarsa ko ‘ya'yansa, kowa yana gudu domin ƙoƙarin ceton ransa. Duka abin da ke haifar da wannan shine sakaci, har a bari al'amarin tsaro ya ƙwace daga hannunmu, mu da muke da dama na ba da gudunmuwa mai tsoka wurin tabbatar da wannan al'amari na tsaro, wanda kuma shi zai taimake mu a rayuwarmu, ya taimake mu a addininmu da mutuncinmu baki ɗaya. Ya ku ‘yan uwa muminai, a cikin halin kwacewan tsaro Akan samu dukkan wani alkawari da aka yi za a karya, dukkan wata yarjejeniya za a rusa ta, dukkan wata harka ta kasuwanci za ta yi kwantai, dukkan wata hanya ta neman abinci da za a rayu, wannan hanyar za ta yi tsanani in ma bata kulle ba baki ɗaya. A wannan hali ɗabi'ar mutanen kirki su kansu takan canza daga kasancewansu mutanen kirki, sai kaga sun koma suna yin wasu ɗabi'u da halaye waɗanda da ba a san su da ita ba, wal iyazu billahi. A irin wannan hali akan samu mutane su riƙa zama makaryata, akan samu masu kyauta su zama marowata, akan samu masu jajircewa da faɗan gaskiya da kuma yin ƙoƙarin aiki da ita su ƙaurace ma wannan hali ga baki ɗaya. A wannan hali akan riƙa gasa da rige-rige wurin ƙoƙarin gasgata dukkan wani labari da zai ba da tsoro ya firgita mutane a cikin zukatansu, da kuma ƙoƙarin karyata dukkan wani labari da zai tabbatar da tsaro da kwanciyar hankali. Sannan dukkan wanda yake yunƙuri na ƙoƙarin tabbatar da tsaron nan ya tabbata, bai ƙwace an shiga cikin irin wancan hali ba, irin waɗannan mutane za su karanci a cikin al'umma, kuma za a riƙa kyararsu da tsangwamarsu, wasu ma za su riƙa kallon su a matsayin mahaukata waɗanda ba su san abin da suke yi ba. Wanda a yau muna da yaƙini da tabbaci na cewa duk wanda ya tsaya don a tabbatar da tsaro, to ko shakka babu ya yi abin a jinjina masa. To wallahi in ba mu haɗu duka mun tsaya a haka ba, watan wata rana da yawan mu za mu koma muna ganin masu kula da tsaron ma wasu mutane ne da ba su san abin da suke yi ba, ko ba su san muhimmanci da darajar rayuwa da dukiya da mutunci da iyalansu ba, wal iyazu billahi. Kuma dukkan wanda yake da wani hanya na ƙoƙarin kawo wani abu na gudunmuwa da za a samu kwanciyar hankali da zaman lafiya da tsaro, za a yi ca a kansa. An fara yi, muna ji daga can, ana faɗa daga can, ana faɗa daga can. Muna da jajirtattun jami'an tsaro wanda ya zama wajibi mu ambace su da alkhairi, domin shi ya fi bayyana mana a fili a irin ayyukan da suke gabatarwa, kamar wancan bawan Allah, mataimakin shugaban 'yan sanda na ƙasa, Abba Kyari, irin aikin da yake gudanarwa na ƙoƙarin tabbatar da tsaro a wannan ƙasa tamu baki ɗaya, aiki ne wanda bai ɗoyu ba daga dukanmu ko kuma da yawa daga cikinmu. Ayyuka ne duk wani gagararren ɗan fashi, duk wani gagararren ɓarawo mai satan mutane don karɓar kuɗin fansa, kai har mayaka gagararrun Boko Haram, ayyuka ne wanda yakan tunkare su, ya bi su, ya shiga daji da shi da jama'arsa domin ƙoƙarin kawo ƙarshen su. Amma a ɗan kwanakin nan mun ji wata ƙasa kafira, wata ƙasa azzalima, Amerika, tana ƙoƙarin ta ɓata sunan shi a idonmu. Kar mu bi wannan da'awar, kar kuma mu yarda da wannan kururuwar. Ko me aka faɗa, mu abin da ya bayyana mana daga gare shi na alkhairi ya fi wannan yawa. Wai ya karɓi cin hanci da rashawa na dala miliyan 1 don a kama wani, don haka ana buƙatar a kama shi a miƙa shi. Ire-iren su guda nawa muke da su a ƙasar? Ba ma wai a arewacin Najeriya ba, guda nawa muke da su? Idan muka yarda muka miƙa shi, muka sallama, muka kalle shi a matsayin mutumin banza, to sun cimma burinsu. Muna nan muna son abinmu, kuma muna roƙon Allah maɗaukacin sarki ya taimake shi akan abin da yake yi na alkhairi. In akwai wasu abubuwa na kurakurai da yake yi da shi da jama'ansa, yaran shi, ya Allah ka shirye su su gane amfanin da suke yi a cikinmu. Ya ku 'yan uwa muminai, suna da yawa. Idan wancan bawan Allah a matakin ƙasa ne, akwai yaron shi a matakin wannan ƙaramar hukuma wanda dole sai mun jinjina masa. Bawan Allah mutumin kirki kuma jajirtaccen ɗan sanda mai nuna jarumta a kowane yanayi, a kowane hali, mai kishin addini da kuma kishin al'umma. Ina nufin Ofisa Tanimu. Allah ya tsare shi, Allah ya kare shi, Allah ya ba shi dukkan abin da yake nema na kariya. Dukkan masu nufin shi da sharri, dukkan masu nufin shi da mugunta, dukkan masu nufin shi da cutarwa, ya Allah ka shiga tsakanin shi da su. Ya ku 'yan uwa muminai, irin wannan al'amari, idan har al'amarin tsaro ya ƙwace, To waɗanda suka rage kaɗan ɗin daga cikinsu, akwai hanyoyi da yawa da ake bi domin a ɓata su. Muna jin irin barazana da ake musu na can ɗin ko na nan, da irin tashin hankali da suke fuskanta na cewa ana neman ransu ta kowace hali. Kuma idan kun ji masu ƙoƙarin take musu burki, waɗanda ake ganin shugabanni ne, manya ne, jagorori ne, waɗanda suke cikin al'umma suke ƙoƙarin daƙile su da kuma hana musu yin wannan aiki da suke yi don taimakonmu, don mu yi addininmu, mu kuma gudanar da rayuwarmu a kai. Duk wanda zai kawo matsala a al'amarin tsaro, ya Allah, ka nuna mana bayan shi mu gani. Ya Allah, ka karya kashin bayan shi. Ya Allah, ka zaunar da mu lafiya. Ya ku yan uwa muminai, idan aka ƙwace wannan babbar ni'ima ta tsaro daga cikin al'umma, to jahilci yana bayyana a cikin wannan al'umma karara, sannan zalunci yana bazuwa ya yaɗu kamar wutan daji a cikin wannan al'umma. A riƙa ƙwace kayan mutane, a riƙa karkashe mutane ba dalili, a riƙa sace mutane, a riƙa shiga ana tara hanya, ana yin fyaɗe, ana yin wulakanci da gaskanci. Yau abin ya kai ga masu satar mutane har sun samu ƙwarin gwiwa da wata jarumta ta ƙarya da cewa in sun saci mutum za su ba da asusun ajiyar banki, wai a can za a saka kuɗin. To da wannan ko muke kiran hukumomi da suke da alhakin kula da wannan yake rataye a wuyansu. To wannan hanya ce mai sauƙi, kamar mutum ne ya zo tsakiyar kasuwa a cikin jama'a, kowa na jin shi yana kallon sa, sannan ya tare wani yana ƙoƙarin ƙwace mishi wata dukiya cikin dukiyoyinsa. Shin wannan a ce ya koyu? A ce ba a sani ba? A ce wani abu ne wanda ba a gano ba? To wallahi a haka muke kallon abin. In an bi hanyar da ta dace wurin kama irin waɗannan mutane da kuma daƙile wannan hanyar, mun san akwai wata niyya mai ƙarfi na kawo ƙarshen wannan al'amari na ƙwacewar tsaro. Idan kuma ba a bi ba, to tabbas da yawa yawan zato da wasu suke da shi, ana ƙara ƙarfafa musu wannan zaton ne na cewa gwamnati ta san halin da ake ciki kuma tana da yadda za ta yi ta ɗauki mataki na kawo ƙarshen sa, amma ta ƙi ta yi. Wasu ma suna ganin da sa hannun wasu manya daga cikin jami'an gwamnatin a cikin wannan yanayi da kuma hali da muke ciki. Duk wanda yake da hannu a wannan ya kuntata ma al'umma, ya talauta su, ya walakanta su, ya kaskanta su, ya ci mutuncinsu, ya zubar su, ya raba su da dukiya da rayukansu. Ya Allah, an zalunci waɗanda aka yi hakan, wanda ya wannan zaluncin, Allah kar ka ƙyale shi. Ya Allah, kar ka jinkirta mishi ya ci gaba da zaluntar bayinka. Ya Allah, in ka bar su suna yin wannan al'amari, ba za a iya fitowa a yi ba. Ya Allah, ka kawo mana ƙarshen waɗannan mutane. Ya ku ƴan uwa muminai, ko shakka babu tsoro yana jawo tashin hankali da firgici da tsananin damuwa a cikin zuciya. Haka Allah ya faɗa. Mu duba aya ta 40 a cikin Suratul Tauba, lokacin da Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, da shi da sahabinsa Abubakar Siddiq, Allah ya ƙara yarda a gare shi, suka kama hanyar hijira, suka je suka shiga kogon dutse na Garu Saur. A lokacin da kafiran Makka suka zo suka tsaya a saman dutsen, tsoro da firgicin kar a gansu a cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama Abubakar yana cewa, "Ya ma'aikin Allah, idan ɗayansu ya dukar da kanshi ya kalli ƙasan ƙafan shi, za su iya ganin mu." Sai Annabi ya ce mishi, "Me kake tsammani da mutum biyu wanda Allah shi ne cikon na ukunsu a wurin? Allah ba zai bari a yi mana haka ba." Sai Allah ya faɗa a cikin ayan Alƙur'ani, ya ce lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa sahibinsa, ya ce, "Kar kai bakin ciki, Allah yana tare da mu." Kenan tsoro yana kai mutane zuwa ga hali na alhuznu, tsananin bakin ciki da rudani da rasa makama. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Muawiya dan Abu Sufyan, Allah ya ƙara musu yarda shi da mahaifinsa, ya ce, "Na hore ku, ku guji dukkan wata fitina, kar ku yadda ku yi wannan niyya ko yunkuri, domin ita fitina tana ɓata dukkan al'amuran rayuwa, tana kuma gurɓata dukkan wata ni'ima, tana kuma gadar da ƙarewar dukkan wani abu da ake da shi na abin da ya rage ake riritawa Don gudanar da rayuwa mai kyau, mai inganci. Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu. Ya ku 'yan uwa muminai, hakika samun zaman lafiya da kwanciyar hankali da walwala a cikin dukkan wani gari, a cikin dukkan wata unguwa ta al'ummar musulmi, wannan shi yake haifar da in an ci abinci a ji daɗinsa, in an sha ruwa a je ya gamsar a ji daɗinsa. Shi yake haifar da da rana a fita nema don a rayu, da daddare a samu lokaci a huta, a mai da daren wata sutura da za ta lulluɓe mutane. Wannan yana faruwa ne idan akwai zaman lafiya da kwanciyar hankali da tsaro. Wannan baya tabbata sai da wancan ɗin. Dama can masu hikima suna cewa lallai tsaro shine rabin rayuwa gaba ɗaya. Tsaro da zaman lafiya da kwanciyar hankali shine rabin rayuwa gaba ɗaya. Sauran duk abin da za a yi a rayuwan ka ɗora shi a matakin rabi, domin bukatuwa zuwa ga zaman lafiya da kwanciyar hankali da tsaro ya fa wuce bukatuwa zuwa ga abincin da za a ci ko ruwan da za a sha. Idan har babu tsaro, babu zaman lafiya, babu kwanciyar hankali, ta ina za a ji daɗin abinci? Ta ina rayuwa za ta yi tsafta ta yi daɗi? Ta ina za a ni'imtu da wani nau'i na hutu a rayuwa? Babu wannan. An tambayi wani mai hikima cikin masu hikima, ake cewa me yake samar maka da farin ciki da jin daɗi da kwanciyar hankali? Sai ce shine zaman lafiya da tsaro. Domin ni na gane dukkan wanda yake cikin halin firgici da tsoro, to shi wannan ba ma a raye yake ba. Shi ba za a ce ya rayu ba, kuma shi ba za a ce ya mutu ba. Allah Maɗaukakin Sarki ka tsare mu, kar ka kai mu zuwa ga wannan hali. Ya ku yan uwa muminai, idan Allah ya ga dama da izza da isa da kasaita da buwayarsa ya ƙwace tsaro daga wata al'umma cikin al'ummomi, daga wani gari cikin wani wasu garuruwa, unguwa cikin unguwanni, ku tsaya ku yi tunani yaya halin rayuwar mutanen wannan wuri zai kasance. Ku duba halin da muke ciki. Idan ɗanka ya fita daga gida zuwa makaranta, kana nan kana cikin fargaba, kana cikin damuwa, kana cikin tashin hankali. Ba ma makaranta ba, ko da shago aka aike shi, kana nan kana cikin fargaba, shin zai dawo ko ba zai dawo ba? Idan yarka ta fita zuwa makaranta, kana jin tsoron kar ya zamta tafi bata dawo ba, don an yi su da yawa waɗanda suka fita zuwa shagon ko suka fita zuwa makarantar, amma har yau ba su dawo ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya dawo da su cikin aminci. Ya ku yan uwa muminai, kai kanka inda za ka tafi gonarka ko kasuwarka ko wurin sana'arka ko ofis ɗinka, a inda duk kake, kana cikin tashin hankali, kana cikin fargaba da tsoro, kana tunanin me zai faru a gida akan iyalanka da dukiyarka da duk abin da kake da shi a gida ko a cikin unguwarku. Irin waɗannan abubuwa mu sa su a mataki na lissafinmu, mu kuma ɗauki irin matakai da suka dace da mu domin kada al'amarin ya ƙwace sama da yadda ya ƙwace a yanzu. Lallai mu ci gaba da addu'a, lallai kuma mu tsaya mu jajirce, mu fuskanci dukkan wani ɗan ta'adda, mu fuskanci dukkan wani mabarnaci domin mu dakatar da shi daga irin wannan ta'addanci, daga irin wannan barna da yake aiwatarwa a cikin al'umma. Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, saboda muhimmancin tsaro, idan jinjirin wata ya bayyana, ya kasance yana yin addu'a. Cikin addu'o'in da yake yi yana cewa: "Ya Allah, ka bayyana mana shi, ka fito mana da wannan jinjirin wata na sabon wata kenan na musulunci, ka fito mana da shi cikin aminci da imani, cikin tsaro da imani, cikin aminci da musulunci, da kuma datarwa zuwa ga abin da kake so kuma ka yarda da shi, ya Allah." Duk in ya ga wata, Annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin da watan ya bayyana yana karanta irin wannan addu'ar saboda muhimmancin tsaro. Sai an samu tsaro imani yake kankama a cikin zuciya, ake samun makamashi da ke kara haɓaka imanin da ƙarfafa shi a cikin rayukan bayi. Amma in an rasa tsaro, to duk abin da ake tsammani na imani zai iya raguwa in ma ba a rasa shi gaba ɗayansa ba. Ya zo a wani hadisin, Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce: "Duk wanda ya wayi gari a cikin ku cikin tsaro da zaman lafiya da kwanciyar hankali a gidansa da yake rayuwa, Ga lafiya a gangan jikinsa, yana da abincin da zai ci a wannan yini nasa, to kamar an tattara duniya ce gaba ɗaya an miƙa masa. Don haka mu mai da hankali akan wannan al'amari da yake gabanmu, al'amarin tsaro. In ya tabbata ne za mu iya yin addini, in ya tabbata ne za mu iya zuwa makaranta, za mu iya yin ibada, za mu iya zuwa gona, za mu iya zuwa kasuwa, za mu iya zuwa wuraren sana'o'i da ofisoshinmu inda muke neman halalinmu. Amma in muka bari ya ƙwace, muka rasa shi baki ɗaya, to duk wannan abin fa akwai yiwuwan ko ya ragu in ba mu rasa shi gaba ɗaya ba. Ya Allah, ka zaunar da mu lafiya. Ya Allah, ka tabbatar mana da tsaro. Ya Allah, ka tsare mu da tsaronka, ka kare mu da kariyarka, ka kiyaye mu da kiyayewarka. Duk mai nufin mu da alkhairi, Allah ka sadar da alkhairi gare shi, ka sadar da alkhairi gare mu. Dukkan mai nufin mu da cuta ko sharri, ya Allah ka tsare cutarsa barin mu, kuma in mai shiryuwa ne ka shirye shi, in ba mai shiryuwa ba ne, ya Allah ka halaka shi, ya Allah ka tozarta shi, ya Allah ka wulaƙanta shi, ya Allah kar ka bar shi ya cutar da mu. Mu bayinka ne masu rauni, ƙarfinmu ba mu da wani ƙarfi sai kai ya Allah. Ya Allah, ka nuna mana ƙarfinka akan waɗannan mutane da suke jin sun fi ƙarfinmu. Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa adilla shirka wal mushrikin wa dammir kayda a'da'id din wansur ibadaka al muwahhidin al muslimin waj'al hadha al balada aminan mutma'innan sakha'an rakha'an wa sa'ira bilad al muslimin. اللهم آمنا في أوطاننا وأدم الأمن في ربوعنا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم يا سميع الدعاء، يا قريب الرجاء، رد إلينا المخطوفين منا سالمين آمنين غانمين. اللهم فكهم من أيدي الظالمين. اللهم عليك بأولئك الخاطفين، عليك بأولئك الخاطفين، عليك بأولئك الخاطفين. أرنا فيهم عجائب قدرتك، أرنا فيهم عجائب قدرتك. لا ترفع لهم راية ولا تحقق لهم غاية، واجعلهم عبرة لمن خلفهم وآية، بعزتك يا عزيز يا قوي يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لأزواجنا وذرياتنا ولمشايخنا ولمن علمنا وتعلم منا، وأحسن اللهم إلى من أحسن إلينا. اللهم من أرادنا وديننا وبلادنا بخير فأجر الخير على يديه، ومن أرادنا وديننا وبلادنا بسوء فاجعل دائرة السوء عليه، واجعل تدبيره تدميرا عليه، وأشغله بنفسه يا عزيز يا قوي يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لعبدك الذي بنى هذا المسجد المبارك. اللهم اجعل كتابه في عليين، وارفع درجته في المهديين، واخلفه في عقبه وذريته من بعده في الغابرين، وكل ذريته من بعده ناصرا ومعينا، واجمع قلوبهم وكلمتهم على الدين والبر والهدى يا رب العالمين. اللهم من أصلح لنا مسجدنا هذا فأصلح له حاله في الدنيا والآخرة. اللهم وسع عليه في الدنيا رزقه، وسع عليه يوم القيامة مدخله وقبره، يسر أمره واشرح صدره، وأخلف عليه بخير مما أنفق يا سميع الدعاء. اللهم وتقبل من كل من يساهم في عمارة هذا المسجد، ومن كل من يساهم في عمارة المساجد يا رب العالمين. تقبل منهم الحسنات، وكفر عنهم السيئات، واستر لهم العورات، وآمن لهم الروعات، وخفف لهم اللوعات، واهد لهم الذريات، وأخلف عليهم بخير مما قدموه يا سميع الدعاء، يا قريب الرجاء، يا من لا نلتفت في مهماتنا إلا إليك، ولا نعول في جميع أمورنا إلا عليك. احفظنا بحفظك واحمنا بحمايتك، احفظنا من كل سوء واحمنا من كل شر، ووفقنا لكل خير. اللهم قنا شر الأشرار وكيد الفجار وشر طوارق الليل والنهار، إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك اللهم أن نغتال من تحتنا. إلهنا، أنت خلقتنا، نحن عبيدك، نحن على عهدك ووعدك ما استطعنا. نعوذ بك من شر ما صنعنا، نعوذ بك من شر ما صنعنا، نعوذ بك من شر ما صنعنا. نبوء لك بنعمتك علينا ونبوء بذنوبنا، فاغفر لنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. إلهنا، إليك نشكو ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس. يا أرحم الراحمين، أنت رب المستضعفين وأنت ربنا. إلى من تكلنا؟ إلى بعيد يتهجمنا أم إلى عدو ملكته أمرنا؟ إن لم يكن بك غضب علينا فلا نبالي، ولكن عافيتك هي أوسع لنا. نعوذ بنور وجهك الذي أشرقت له الظلمات وصلح عليه أمر الدنيا والآخرة من أن ينزل علينا سخطك أو يحيط بنا غضبك. لك العتبى حتى ترضى، ولا حول ولا قوة إلا بك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام.